Jama'a mu saurara mu, barkanmu da warhaka. Da farko ga muhimman kanin labaran. Sojin Isra'ila na ci gaba da ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare a birnin Gaza duk da wato shawarar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta tsayar na jiya na isar da kayayyakin jin ƙai. Akalla mutane 12 ne suka hada da wato da suka hada da mai ceto guda suka jikata a cikin wasu harin jirgi mara matuki da Ukraine ta kai a kan Donetsk na ƙasar wato Rasha. Ƙasar Holland ta bayyana aniyar baiwa Ukraine wato jiragen yaƙi samfurin F-6 har guda 18, a yayin da ɓangaren da ya shafi ƙungiyar sai dai yawo kuma ta shiga tattaunawa da mahukuntan jamhuriyar Nijar inda aka yi mataki na farko. Sai kuma ɓangaren da ya shafi ƙasar Rwanda, an zartar da hukuncin ƙarshe kan masu aikata laifuffukan wato kisan ƙare dangi. Yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. Sojojin Isra'ila sun ƙara ƙaimi na hare-harensu kan birnin Gaza, inda lamurra a yau wato ayyukan jinƙai suka wato tabbatar da ci gaba da taɓarɓarewar lamurra kenan yanzu. Daga ƙarshe dai a jiya Majalisar Ɗinkin Duniya ta cimma wani ɗan takaitaccen ƙuduri da aka tace wato da aka tace a ƙarƙashin matsin lambar ƙasar Amurka, wato da wato wanda ya buƙaci Isra'ila da ta isar da kayayyakin jinƙai a yankunan da ta mamaye ko ta killace. Bayan share tsawon kwanaki ana kai ruwa rana ne Majalisar Ɗinkin Duniyar ta tsinci sa'a a jiya, inda ta bayyana cewa wato an cimma daidaituwa tsakanin ƙasashen da ke kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, bayan da ƙasar Amurka ta haifar da tarnaƙin cewa babu tun tsagaita buɗe wuta. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron, wanda yake gudanar da ziyara ko kuma ranar Alhamis ya kai ziyara a Amman, ƙasar Jordan, domin halartar sojojin ƙasar, ya zaka ministan wato harkokin cikin gidansa wato harkokin wajensa ko kuma shugaban majalisar dattawa suna ci gaba da ziyara a yankin gabar yammacin kogin Jordan da kuma ƙasar Isra'ila domin magance wannan matsala. Akalla mutane 12 ne da suka hada da mai ceto guda suka jikkata a jiya Juma'a sakamakon harin da wani ƙaramin kurman jirgin yaƙin ƙasar Ukraine ya kai a birnin Donetsk, babban birnin yankin da Rasha ta kama, kamar yadda Denis Pushilin, shugaban yankin na Donetsk, ya bayyana a cikin wata sanarwa. Har ila yau Mr. Pushilin ya bayyana cewa birnin ya fuskanci harbe-harben makamai daga sojojin atilarin ƙasar Ukraine da suka lalata wani ginin da ke kunshe da gidajen rukunin gidajen wato fararen hula kenan. Ƙasar Holland ta bayyana aniyar baiwa Ukraine jiragen yaƙi ƙira F-6 na ƙasar Amurka har guda 18, kamar yadda ƙasar ta alkawarta a watan Agustan shekarar nan da muke ciki. Wannan kuma na zuwa ne bayan da ƙasar Amurka ta ba da umarninta na amincewa a miƙa jiragen ƙirar ƙasar ta, wanda hakan zai taimaka wajen ƙara ƙarfafa jiragen yaƙin ƙasashen yammaci a ƙasar ta Ukraine a ƙarƙashin yaƙin da take ci gaba da yi da sojojin ƙasar Rasha. Amurka ta yaba da matakin da ƙasar Japan ta ɗauka na mayar da mata da wasu makaman kariyar sararin subahanar ƙirar ƙasar ta Amurka domin sake farfado da rundunar ko kuma rumbun ajiye makamanta. A cikin wata sanarwa, fadar White House ta shugabancin ƙasar ta Amurka ta bayyana matakin na Japan na bata waɗannan wato makaman kakkaɓo makamai a sararin subahana da Amurka ta kera domin cike giɓin rumbunan wato aje makamanta da ya ɗan rami sakamakon taimakon da take baiwa ƙasar Ukraine. Shugaba Joe Biden ya nuna farin cikin tassa sosai kan karanci ko kuma karamcin da Prime Minister ƙasar ta Japan Fumio Kishida ya yi wa ƙasar ta Amurka, da cewa wato wannan al'amari ne wanda ya kasance ya farantawa ƙasar Amurka rai sosai sosai. A makon da ya gabata, a lokacin wata ganawa mahukuntan jamhuriyar Nijar.
Da wata tawagar ƙungiyar ECOWAS ko yawo ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Togo Faure Gnassingbé kenan, ta bayyana cewa ɓangarorin guda biyu sun cimma matsaya kan lokaci da kuma batutuwan da za su shafi yadda za a gudanar da gwamnatin riƙon ƙwarya a ƙasar. Tattaunawa da ɓangarorin guda biyu suka gudanar dai ta ta'allaka ne kan batun wa'adin riƙon ƙwaryar, bayan da tun farko wato na juyin mulkin nan sojoji suka bayyana cewa shekaru 3 za su yi. Sai dai ita kuma ƙungiyar ta sai da yawo ta kafe tare da ba shawarar cewa watanni 15 zuwa 18 ne. Kwamitin dindindin na ƙungiyar Francophonie ya dakatar da jamhuriyar Nijar daga cikinsa, wato daga cikin ƙungiyar, tare da buƙatar ganin sakataren ƙungiyar ya ci gaba da tuntuɓar mahukuntan jamhuriyar Nijar kafin daidaita ruwan miya a tsakanin su kan sha'anin da ya shafi mai da mulkin demokradiyya a ƙasar, kamar yadda ƙungiyar ta OEF ta bayyana a cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya. Daga ƙarshe kuma, an kawo ƙarshen shari'ar kisan kiyashin da aka yi wa wasu 'yan ƙasar Rwanda guda biyu a kotun Brussels na ƙasar Belgium. A cikin daren ranar Alhamis zuwa safiyar jiya Juma'a ne kotun ta yankewa Sarafi wato Taurhirwa, ɗan shekaru 66, hukuncin ɗaurin rai da rai. Haka kuma ta ɗaure wato abokinsa ko kuma Pierre Basabose, ɗan shekaru 76, duka cewa yana fama da matsalar motsin ƙwaƙwalwa da kuma ta tsufa, da kamar yadda likitocinsa suka tabbatar. Lokaci ne kuma da za mu gabatar muku da shirinmu na gaba.
Daga cikin labarin da shirin na Mu Zagaye Duniya ya zaƙulo a wannan karan, akwai rahoton gano yadda 'yan ta'adda masu satar mutane don karɓar kuɗin fansa a Najeriya suka fito da wata sabuwar dabara ta neman kare kansu daga hararen da sojoji ke kai musu da zummar murƙushe su. A jamhuriyar Nijar kuwa, Faransa ce a hukumance ta sanar da rufe ofishin jakadancinta da ke ƙasar a daidai lokacin da kasan ƙarshe na sojojinta da suka rage su ma suka fice. Shirin zai kuma leƙa zirin Gaza domin jin halin da ake ciki bayan da tsarin kiwon lafiya ya durƙushe sakamakon hararen da Isra'ila ke kaiwa kan yankin na Falasɗinu babu ƙaƙƙautawa. Shirin zai fara daga Najeriya, inda rahotanni daga jihar Zamfara suka bayyana cewar yanzu haka 'yan ta'adda na gina ramukan ƙarƙashin ƙasa don ɓoyewa hararen da sojojin ƙasar ke kai musu ta sama. Majiya kwakwara ta tabbatarwa RFI Hausa cewa 'yan ta'addan na ayyukan gina ramukan ƙarƙashin ƙasar ne a dazukan ƙananan hukumomin Anka da Bukkuyum, kamar yadda za a ji cikin rahoton Faruk Muhammad Yabo.
Mazauna yankunan ƙauyukan wannan ƙananan hukumomi na Anka da Bukkuyum da suka nemi a sakaye sunansu sun tabbatarwa sashen Hausa na Radio France International cewa 'yan ta'addan na gina ramuka ne a mabambantan wurare, ciki har da yankunan Kanoma da Bagega da Wuya ya zarce Birnin Gwari ta jihar Kaduna.
Wannan abun da kake samun labari haka ne. Don gaskiya akwai ɗaya daga cikin mutanenmu ma waɗanda aka kama ba a daɗe da sako su ba. Kusa da inda suka yi kamfin ɗinsu a nan dabobinsu, irin Wuya da Bagega, duka irin waɗannan wuraren nan ne yanzu suka samu wannan sabon abun da suke yi. Za su yi ginan rami sai su shige ciki saboda guje ma harin da sojoji ha kawo musu, suna illata su, su kashe wasu daga cikinsu.
Wannan tsakanin dajin Kanoma ya tashi ya faɗa Bagega, ya yi iyaka da Wuya.
A shekarun jiya ma jaridar Daily Trust da ake bugawa a arewacin tarayyar Najeriya ta ba da labarin yadda 'yan ta'adda suka yi garkuwa da mutane 150 a wurare daban-daban cikin wata ɗaya, da suka hada da mutum 18 a ƙauyen Mutunji, 32 a Kwanar Dutse, 30 a unguwar Kawo, 22 a Sabon Garin Mahuta, sai kuma wasu 20 a Gama Giwa, duka a ƙaramar hukumar mulkin Maru. Haka ma sun yi garkuwa da wasu mutane bakwai a ƙauyen Bulakke ta Maradin, a inda aka samu labarin wasu da yunwa ta kashe su, a inda 'yan ta'addan ke ci gaba da garkuwa da su a daji. Usman Umar Bafulatani ne da 'yan ta'adda suka addaba a wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar mulkin Gumi.
Su kawuna da taurin kai mai yawa kin hita yayi, amma da yake shina da maganin bindiga, suka jijji mai ciwo, suka walakanta shi, suka kore masu dukiya gaba ɗaya. Yan uwana wadda ta hi mamana, kakata, da gudu aka jawo ta aka sa ta mashin aka gudu nan gwallin gaba ɗaya sun wace gwalle.
Na tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara, ASP Yazid Abubakar, ta waya. Ya ce ba su da wannan labari, amma kuma za su bincika kuma zai neme ni daga baya. To.
To sai dai a ta bakin mai taimakawa gwamnan jihar Zamfara kan harkokin watsa labarai, Mustapha Jafaru Kaura.
Yanzu ana babbaka su da wuta da waɗannan abubuwa koyaushe nan da can, har sun zo suna yin gina ƙarƙashin ƙasa suna ɓoyewa. Ya kaga ana rinjaya su kenan.
Masu lura da al'amura irin su Sidi Umar, tsohon ɗan jarida a nan jihar Sokoto, na ganin kaiwa ga wannan mataki da 'yan ta'addan suka yi na da nasaba ne da yadda hukumomin tsaro ba su riƙa aikin su da gaske ba.
Domin ni ban yadda cewa wai wasu tsirarun mutane su yi ƙarfin gwamnati. Wallahi ko su suwaye, gwamnati ta yi ƙarfin kowa. Da gwamnati ta tashi, na san cewa da tana iya magana wani al'amarin kai tsaye. Amma ina saboda me? Saboda wasu manohi da ke a kowane mu ba san su ba, ba mu iya gane su. Abun gashi ya zo har ya kawo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane da yawa sun bar gidajensu, sun bar wuraren nomansu, sun dawo cikin birane zamne.
Ko a kwanan nan ma 'yan ta'addan sun yi garkuwa da hakimin ƙauyen Rakiyabu, Magaji Sa'idu, da kuma limamin ƙauyen Malam Abdullahi, tare da neman miliyan 5 a matsayin kuɗin fansa. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To har yanzu dai shirin na Najeriya, inda fannin ilimi ke ci gaba da jin jiki duk da irin matakan da gwamnati ke ɗauka wajen ƙarfafa shi. A cikin makon da ya ƙare gwamnati ta sake bayyana damuwa akan yawan yaran da ba sa zuwa makaranta a yankin arewacin ƙasar, waɗanda ta bayyana yawansu a matsayin barazana ga zaman lafiyar yankin. Alkalima dai sun nuna cewar akalla yara 680,000 ne ba sa zuwa makaranta a jihar Kaduna, yayin da yawansu ya kai sama da 500,000 a jihar Gombe. Dangane da wannan matsala da kuma barazanar da ke tattare da ita ne kuma Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Farfesa Abba Haladu, shugaban hukumar kula da karatun manyan mutane a Najeriya.
To Farfesa, a baya-bayan nan gwamnatocin wasu daga cikin jihohin arewacin Najeriya sun tashi tsaye, amma kuma sai gashi kamar alƙaluman karuwa suke na yaran da ba sa zuwa makarantar.
To, ai idan an sami ire-iren hoɓɓasa da wasu gwamnatoci sukan yi, za ka tarar cewar wani ɗan ɓangare kawai ake taɓawa. Amma ita matsalar ai tana da girma matuƙar gaske, wadda kuma akwai dalilai da dama da suka dawwamar da wannan matsala.
To kamar waɗanne dalilai kake nufi?
Suna da matuƙar yawa. Wato akwai matsalar talauci wadda za ka iya cewa ta yi wa akasarin mutane katutu, musamman arewacin Najeriya. Kuma ƙididdiga ta gwamnatin tarayya ta nuna haka ɗin. To a yayin da mutane suke cikin talauci, za ka tarar cewar babban abin da yake gabansu shine ta yaya za su samu abincin da za su ci. Wasu lokutan kuma za ka tarar cewar ai makarantun ne ma babu a ƙauyuka da yawa. Wani lokacin kuma za ka tarar cewar ga makarantun babu malaman da za su koyar. Saboda haka yaran ba sa samun ƙarfin gwiwa. Za ka tarar cewar kuma akwai ƙaranci na kishin ƙasa gaskiya a cikin al'ummarmu. Malaman da za a ɗauka sai a sa san rai.
Ina maslaha take?
Akwai maslaha, amma dai ba abu ne mai sauƙi ba gaskiya, saboda an yi sake. Na ɗaya dai akwai buƙatar a yi tsare-tsare masu inganci, kuma a samar da kuɗaɗe masu ɗan kauri, sannan a sa ido a tabbatar da cewa kuɗaɗen ana yin amfani da su yadda ya dace. Hanya ta biyu, a tabbatar da cewa ɓangaren harkar koyo da koyarwa malami shine na farko. Tun daga lokacin da ake ɗaukar malamai, sai ka tarar cewa an ɗauki mutumin da an san ba zai iya koyarwa ya ba. To kaga tun daga nan an ɓata harkar ilimi.
Farfesa Abba Abubakar Haladu, mun gode sosai da wannan fashin bakin da kai mana.
Ni ma na gode.
To a juma'ar da ta gabata a hukumance gwamnatin Faransa ta sanar da ɗaukar matakin rufe ofishin jakadancinta da ke jamhuriyar Nijar. A daidai lokacin da kasan ƙarshe na sojojin Faransar da suka rage su ma suka fice da ƙasar. To kowane yanayi matakin Faransar na baya-bayan nan zai haifar? Muhammad Sani Rufa'i masanin siyasar ƙasa da ƙasa ne da ke jamhuriyar ta Nijar, ga kuma yadda zantawarsu ta gudana da Abdulkarim Ibrahim Shikal.
To kasan wannan ba abin mamaki ba ya zo ne bayan wasu abubuwa da suka wakana a baya. Bayan shi abubuwa da suke ta faruwa da Nijar ta yi ta sokiya yarjejeniyoyi wanda ya haɗa ta da shi har ta kai ga neman sojan horon shi su bar ƙasar. To wannan bai zo da mamaki ba, abubuwa ne wanda suka yi cakudu suka zo ƙarshen wannan abu. Sai dai abin da ya kamata a sani shine wani masani yana cewa siyasa ka nemi abokin hamayya wanda suka juya mutane shi. Kusan hukumomi sun gano da cewa mutane suna da kyama da ba ɗan horon shi ba, manufofin siyasa horon shi a Afirka.
Masu ganin suka juya wannan abubuwan za su samu goyon baya ta hanyar wannan bayan juyin mulkin. Wannan shine suka yi kuma shi ya jawo duka wannan abubuwa.
To amma kamar ka ambaci cewa su sojojin sun ɗauki matakai da dama na soke yarjejeniyoyi na tsawon shekaru tsakanin Nijar da Faransa. Idan Faransa ba ta da ofishin jakadanci a buɗe a Nijar, ta yaya za a iya samun kusanci da juna?
To kusan hujjar da suka ba da takardar shi da cewa ofishin jakadancin nasu bai iya aiki a yadda ya kamata, amma an san horon shi ai gaba ɗayanta bata bar Nijar ba, tunda sauran cibiyoyin na tattalin arziki suna nan. Ka ɗauka kan babban kamfanin Orano, har yanzu bai ɗauki wata sanarwa ba, kuma hukumomin sojin ma har yanzu su ɗauki sanarwa ba akan wannan. Ta kasa ba mamaki a gaba akwai hanyar da za ka tattauna.
Ka ce rufe ofishin jakadanci ba shi ke tabbatar da cewa Faransan ta bar Nijar ba, akwai kaddarorinta irin su Orano da makamantansu. A kasancewar ofishin jakadancin a rufe, wani tasiri zai iya yin alaka tsakanin ƙasashen, lura da cewa wataƙila ba wanda za a tattauna da shi, ba wata musayar bayanai tsakanin ƙasashen biyu?
Ma'amala ta ƙasa da ƙasa ba dole ba ofishin jakadanci yana nan, kuma duka mutane sun yi yakinin cewa ba zai shi an tuka ka da niyyar barin kwata-kwata ta bar ƙasar jamhuriyar Nijar, ko da ta wata hanya ce a gaba sai ta samu hanyar da ta dawo, ganin muhimmancin da Nijar take da shi.
To a farkon makon nan da ya gabata, jagoran gwamnatin sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar ya ce a cikin 'yan kwanakin da suke tafi zai bayyana wa al'ummar ƙasar jadawali dangane da yadda za a gudanar da zaɓuka da kuma mika mulki ga farar hula. Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ya bayyana haka yayin gabatar da jawabi a game da zagayowar ranar jamhuriya, ya yi amfani da kakkausan harshe wajen sukar matakan da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka a kan Nijar, yayin da a hannu ɗaya ya bayyana alfahari da matakin da suka ɗauka na soke wasu yarjejeniyoyi tsakaninsu da Faransa.
Aujourd'hui, avec mes frères
Tare da 'yan uwana Ibrahim Traore da Assimi Goita, mun rantse da cewa za mu rubuta sabon tarihi ga nahiyarmu ta Afirka, inda al'ummarmu za ta riƙa rayuwa cikin walwala, jin daɗi da cikakken 'yanci. Ƙaƙaba mana takunkumi da ba shi da hujja da suka saba, irin na ta'addanci, rashin imani da rashin dattako. Sai dai yawo da yomowa sun zaci za su durkusar da mu, su mayar da mu zamanin tsohuwar gwamnati da mulkin mallakar Faransa. Ba su san cewa suna gaban jikokin jarumai ba. Sojojin CNSP za su kira taro na ƙasa don tattauna batun riƙon ƙwarya. Kuma tun makon gobe mambobin gwamnati za su watsu cikin ƙasa don waye kan al'umma. Ƙasar Nijar tamu ce, don haka mu ne za mu shata tsarin da za ta bi don ci gabanta, insha Allah.
De forger son destin, Inch'Allah.
Shugaban gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani. To yanzu kuma sai jamhuriyar Benin, inda shugaban ƙasar Patrice Talon ya bayyana cewa lokaci yayi da ya kamata alaka ta dawo tsakaninsa da ƙasashe makwabtansu waɗanda a yanzu haka suke ƙarƙashin mulkin sojoji bayan juyin mulkin da ya haddasa kakaba musu takunkumai tsaurara daga manyan ƙasashe da kuma ƙungiyoyi.
La prise du pouvoir par les armes doit être
Yin amfani da bindiga domin ƙwace mulki abu ne da duk wanda ya yarda da dimokuraɗiyya ya yi Allah wadai da shi. Kuma mun yi hakan kamar yadda dokokin ƙasarmu suka shimfiɗa. Mun ɗauki irin wannan mataki na Allah wadai saboda kasancewar mu mambobi a cikin ƙungiyoyin wannan yanki da kuma sauran ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa. Ko da wasa ba mu taɓa fatan cewa takunkuman da aka sanya za su kasance dalilin jefa jama'a a cikin kuncin rayuwa ba. Tabbas akwai lokacin da akan iya ɗaukar matakin yin suka idan aka aikata ba daidai ba. Daga nan sai a tilasta neman aiwatar da wani mataki. Daga nan kuma sai a riƙa cizawa ana busawa. Amma fa idan ana fatan samuwar hakan, dole ne wanda ake takaddama da shi ya bayyana matsayinsa da kuma abubuwan da yake buƙata. To amma har yanzu shiru, ba mu ji daga gare su ba. A yanzu dai kallo ya koma wajen mahukuntan domin su fito su nuna cewa suna buƙatar tattaunawa da ƙungiyoyin da tun da can dama su mambobi ne a cikinsu. Rashin ɗaukar mataki ba abin da zai haifar face ƙarfafa wasu gwiwa domin ɗaukar makamai tare da ƙwace mulki da tayar da rikici da kuma wargaza tsarin dimokuraɗiyya.
Déstabiliser nos États et remettre en cause la démocratie.
Shugaban jamhuriyar Benin Patrice Talon.
A ranar Larabar da ta gabata, jami'an tsaron Burkina Faso suka kama wasu jami'an ƙasar Faransa guda huɗu da suka shiga ƙasar bisa zarginsu da kasancewa 'yan leƙen asiri. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun a ranar 1 ga watan da muke ciki na Disamba, sanarwar ofishin jikadancin Faransar ta ce Faransawan huɗu injiniyoyi ne da suka shiga birnin na Wagadugu don gudanar da wasu aikace-aikace a ofishin jikadancin.